A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Naku ne Abubakar Muhammad Tsangarwa daga tashar ku mai tarin albarka ta cikin shirin ku mai amfani, Kitabul Akdari, darasi na 5. Ya Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki, ina roƙonka kariya daga tuntuɓan harshe. A darasi na 4 mun yi magana akan gaɓar da malam mai Ahalari yake cewa dole ne akan mukallafi ya kame dukkan gabansa bakin iyawarsa. To wannan darasi na 5 kamar warwara ce ta yadda ya lissafo waɗansu ayyuka guda 20 wanda suka haramta akan mukallafi, waɗanda duk da ma ƙari da waɗancan gaɓɓai da aka ambata a darasin da ya gabata ake aikata su. To ga ayyukan nan ɗaya bayan ɗaya. Sheikh Abdurrahman Al-Ahlari, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa wa yahrumu alaihi al-kadhibu wal ghibatu wan namimatu wal kibru wal ujbu wal riya'u was sum'atu wal hasdu wal bughdu والرؤية الفضل على الغير والحمز واللمز والأبث والسخرية والزنا والنظر إلى الأجنبية وتلذذ بكلامها وأكل أموال الناس بغير طيب النفس والأكل بالشفاعة أو بالدين والتأخير الصلاة عن أوقاتها. Malam yake cewa wa ya harumu alai, ya haramta a gare shi, wato haramun ne akan mukallafi, alkadhib, ƙarya, wal ghiba, da cin naman mutum, wadda a Hausance ma giba ake cewa, wan namima, da annamimanci, wal kibr, da girman kai, wal ujub, da jin kai, wal riya, da riya, was sum'a, da jiyar da aiki, wal hasad, da hasada, ƙyashi ko ƙeta, wal bugdu, da mugunta ko baƙin ciki, wal ru'yatul fadli alal ghair, da ganin fifiko akan wani, wal hamzu, da nune, wal lamzu, da zunɗe, wal abathu, da wasa, was sukhriya, da ba'a, was zina, da zina, wan nazar ilal ajnabiyya, da kallon ajnabiyya, wa talazzudhi bi kalamiha, da jin daɗin zancenta, wa aklu amwalin nasi bi ghairi tibin nafs, da cin dukiyar mutane ba bisa san ransu ba ko ba tare da yardarsu ba, wal akli bi shafa'a, da ci da ceto, aw biddin, ko da addini, wa ta'khiru sala, da jinkirta sallah, an auqatiha, daga lokacinta. Waɗannan duk sun haramta akan mukallafi. Kuma idan muka kalle su ɗaya bayan ɗaya, dukansu ayyuka ne da ake yin su da gaɓɓai. Saboda haka sai darasin ya zama ƙarin haske akan wanda ya gabata. Wa yajibu alaihi hifzu jami'i jawarihi mastata. Sai a nan aka kawo harshe da kunnuwa, Za mu ga kusan tare suke. To akwai ayyuka daga cikin waɗannan da aka ambata waɗanda suka ratayu da su, kamar ƙarya, giba, annamimanci, jiyar da aiki, zunɗe da ba'a. Ana yin su ne da harshe da kuma kunne. Ji ne da faɗa ne da kuma ji, sauraro. Sai kunnuwa. Ƙari akan wannan akwai jin daɗin zancen ajnabiya. Sannan farji akwai zina, idanuwa akwai kallon ajnabiya, hannaye akwai nune da kuma taɓa haram, ba a kawo shi a nan ba. Sai ciki shi kuma ci da ceto da ci da addini, sai kuma ƙafafuwa wasanni, sai zuciya akwai hasada, akwai riya, akwai mugunta, akwai girman kai, akwai jin kai, akwai ganin fifiko da jinkirta sallah. Wannan duk zuciya ce take riyawa sai a yi su. To idan ban manta ba, akwai hadisi da yake cewa a jikin tsoka, a jiki, cikin jiki akwai wata tsoka wadda idan ta tsarkaka dukkan jiki ya tsarkaka kuma ya tsira. Sai manzon Allah ya ce ita ce zuciya. To kun ga waɗannan munanan miyagun laifuka ita ce maɓuɓɓugarsu. Ubangiji Allah ya kiyashe mu. To yanzu kuma za mu bibi waɗannan ayyuka ɗaya bayan ɗaya, mu ga abin da Allah Maɗaukakin Sarki da manzansa suka faɗa don gane da waɗannan ayyuka. Idan muka ɗauki ƙarya, mecece ƙarya ne? Ƙarya ita ce faɗin saɓanin yadda abu yake ta kowace fuska. Idan abu fari ne aka ce baƙi, ƙarya ce. Idan an yi aka ce ba a yi ba, ƙarya ce. Idan akwai aka ce babu, ƙarya ce. Idan za a iya aka ce ba za a iya ba, ƙarya ce. Idan an bayar aka ce ba a bayar ba, ƙarya ce. Idan an je aka ce ba a je ba, ƙarya ce. Ba a je ba aka ce an je, ƙarya ce. To ga su nan dai, kowace duk gaɓar da aka kasa faɗar yadda haƙiƙanin al'amari yake ko yadda abu yake, to ya zama ƙarya. Wannan ita ce tsurar gaskiyar magana akan fassarar ƙarya. Sauran abubuwa kuma da masu tawili suka yi ta farfaɗa a kai, to ya rage na kuma a je a faɗaɗa a gani. Nan ana magana ne akan haramcinta. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa inna ma yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minuna bi ayatillah wa ula'ika humul kadhibuna. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce haƙiƙa masu ƙirƙirar ƙarya su ne waɗannan da ba su yi imani da ayoyin Allah ba, kuma tabbas su ne waɗannan su ne maƙaryata. Kaga daga wannan ayar za mu fahimci cewa ba a yin ƙarya sai an ƙaryata ayoyin Allah, wa iyaz billah. Zunubi ne mai matuƙar muni wanda aka ɗauke shi kuma wasa, shaiɗan ya ƙayata shi ya zama jiki. Wai kai kar ka zubar da mutuncinka, to wane mutunci kake da shi wanda ya kai wanda mutum yake da shi a gaban Ubangiji? Wane kana ina? Ina gida. Sai ka ce a'a gane nan na kusa zuwa. Tana iya yiwa ba kamata so ba, saboda a tunaninka idan ka ce kana gida tana iya yiwa ko ya fasa ko wani abu makamancin wannan. To da a yi ƙarya da a faɗi gaskiya, duk abin da Ubangiji ya so ya tabbata sai ya tabbata. Har ƙwara ma ka gaya masa idan yana da buƙata cewa a'a baka taso ba amma za ka taso. To kaga zai iya lissafa lokacinsa, ba zai ba za jiranka ba zai gundure shi ba, har ya iya zuwa ya je wani abu ya jira ka a nishaɗance. Amma ana tsakanin tazarar da ta kai kilomita 10 sai aka ce a'a ga nan ma kusa da kai, har wai wani tinƙaho ake wai maƙaryatan zamani, kamar ya zama kwalliya. Laifi ne muke aikatawa manya-manya waɗanda ba mu sani ba. Lamarin ƙarya al'amari ne babba, tana sauko da musifu da bala'o'i kuma tana jawo fushin Ubangiji. To me yasa ba za mu faɗi gaskiya ba, abin da Ubangiji yake farin ciki da shi, kamar yadda aka karanto a darasin da ya gabata?
Daga cikin mutanen da Allah baya so ai akwai maƙaryata. To ka yi ƙarya, Allah baya son ka, kuma ka ɗauki abin nishaɗi. Shaiɗan ya ƙayata mana wannan al'amari. Ubangiji Allah ya ƙara kiyaye mu. Bayan ƙarya akwai giba, ita ce cin naman mutum. Dama Bahaushe ma yana cewa cin naman mutum. Me ake nufi da giba? Ita ce a faɗi magana a kan mutumin da baya nan, wadda idan aka faɗe ta a gabansa za ta ɓata masa rai, ko kuma wanda ya faɗa ɗin yana cikin faɗa idan mutumin ya bayyana zai kunyata. Kaga saɓanin yabo kenan. Duk maganar da kake faɗa a bayan idon mutum don ka aibata shi, komai ƙanƙantar wannan aibin, ko da kwatankwacin ka ce kai amma fa yana da ƙaton kai, to kuma ko da yana da ƙaton kan, an faɗe shi a sigar aibatawa ko muzantawa, ta zama giba. Shine Allah Maɗaukakin sarki ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithmun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da. Gabar kenan. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akihi mayitan fakarihtumu wattaqullaha innallaha tawwabur rahimun. Allah Maɗaukakin sarki cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, ku nisanci yawa yawan zato. Ya ce sashin zato zunubi ne. Ya ce kuma kada ku yi bincike, kada sashin ku ya yi gibar sashi. Allah ya ce yanzu za ɗayanku zai so ya ci naman ɗan uwansa yana matacce? Abin nufi yanzu za ka iya zuwa a ɗauko maka gawar mutum ka saka wuƙa ka riƙa yanka kana kaiwa bakinka, kaga ba zai yiwu ba. Allah ya ce ba za ku so ba. Sai ce to ku ji tsoron Ubangiji akan waɗannan abubuwa, domin Allah mai tuba ne kuma mai yawan rahama ne. Duk wanda ya tuba, komai girman zunubi kamar da ake ta faɗa, Allah zai gafarta masa, matuƙar dai ba shirka ba ce ba. In na biya ne kuma zai biya maka. To sai mai kuma? Daga yanzu kawai ka ce ka tuba ka daina giba, wa zai tursasa ka? Ka kame harshenka, ka kuma kama jinka daga haramun. Saboda me? Ya zo ya yi baka tanka masa ba, sai ya ce a sai ya sha jinin jikinsa. Tunda dama shi ai wani ma abu da nake cewa a hankalce shine duk masu ziga da giba idan kaga sun zo to kai suke so su ingiza su amfana da kai. Amma wanda yake da amfani a wajenka ba sai ya yi giba ba. Ka kira mutum ne don ya yi maka wani aiki, ada ya zo aikin zai yi, kaga ka amfana. Amma wanda zai zo ya share gindin zama ya yi ta ɓata wancan, ya ɓata wancan, kuma tana iya yi wa waɗanda zai ɓata ɗin ma su ne masu baka gudunmawa. Shi kawai so yake ya samu fada ya kwashi gara, kuma sai a yi ta buɗe baki ana ba shi dama. Wannan aya ita ce ta 12 a cikin suratul Hijr. Muna roƙon Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara dafa mana. Abu na uku shine annamimanci, wanda Bahaushe ke cewa gulma. Annamimanci kuma shine labartawa wani maganar da aka faɗa a bayan idansa, wadda ka iya haddasa ƙiyayya a tsakanin mutane biyun, tsakanin wanda ake gaya wa maganar da kuma wanda ya faɗi maganar. Dama ba a cika faɗar wannan maganar ba sai a bayan idan wanda ya faɗe ta, saboda a haddasa ƙiyayya. Tana iya yiwa ma har a ƙara da ƙarya, a aikata laifuka biyu, a yi exaggeration, a wuce gona da iri. To nan ma akwai abin tausayi ga shi kansa wanda yake ganin cewa an kawo masa gulmar wani, ya yi dariya, a yi ƙeta. Dama ƙeta ake, ba magana ake wai ta lahira ko wani makamancin wannan ba, a'a. To da aka kawo maka gibar wani, shikenan sai wancan ya faɗi ya mutu, ko ya daina cin abinci, ko ka daina kallonsa, ko wani makamancin wannan. To amma fa kada ka manta waɗannan awannin zunubi kuke yi. Ubangiji Allah ya kiyashe mu. Idan muka waiwaici Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wala tuɗi kulla hallafin mahinin hammazin masha'in binamim manna'in lil khairi mu'tadin athim. Suratul Qalam aya ta 10 zuwa ta 11. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa kada ka bi dukkan mai yawan rantsuwa Wulaƙantacce mai zunɗe mai yawo da gulma. A darasin da ya gabata akwai gaɓar da muka yi magana akan rantsuwa. An kawo wannan ayar. Babu wulaƙantacce a cikin mutane kamar magulmaci, annamimi. Ba shi da wata daraja, mahinun, wulaƙantacce ne a gaban Ubangiji maɗaukakin sarki. Komai girmansa, komai irin tsadar suturar da yake sawa, duk irin girman motar da yake sawa, billahi lazi la ilaha illa huwa, wulaƙantacce ne a wajen Ubangiji. Kuma me abin burgewa a wajen Allah? Ya ce wala tuɗi kulla hallafin mahinin hammazin masha'in binamim mahinin. To menene a ciki al'umma? Menene a ciki? Kwana nawa za a yi a wannan duniyar? Ya kamata mu tausaya wa kanmu, mu taimaki kanmu da kanmu, mu rungumi kyawawan ɗabi'u, mu yi fatali da munanan ɗabi'u, domin mu kanmu mu ji daɗin rayuwarmu. Ka riƙa ibada kana jin daɗi, kana bautawa mahaliccinka, kana farin ciki, a shirye kake ko da wani lokaci ka koma. Amma kana jin tsoron mutuwa, can ka je ka kankame a ƙarƙashin gado, wa ya ce maka mutuwa ba ta ɓamɓare ka ba? Ya kamata mu tausaya wa kanmu, gaskiyar magana. Ya kamata mu tausaya wa kanmu. Waɗannan masifu da ake yawo da su a tsakanin jama'a, waɗannan ayyuka da ake ambatuwa waɗanda aka rena, suna matuƙar ragargaza mana rayuwarmu ta duniya da lahira. Suna hana mu jin daɗin duniya, su tabbatar da mu a wahale. Saboda zaka ga kullum haƙilo ake. Idan ka kalli dandazon jama'a zaka ga kawai haƙilo ake a danna wani a tashi a kan me? Me zafi? Allah ya hana ka ne? To annamimanci mugunyar aiki, aiki ne mummuna. Yana da matuƙar muhimmanci mu nisance shi, kuma mu nisanci mai yi. Kamar yadda za mu gani, waɗannan mutane duk masu aikata waɗannan aiki, a kafin wannan darasi mun faɗi yadda Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ce baya son su, kuma Malam Mai Lahalari ya ce ka so domin Allah, ka kuma ƙi domin Allah. Saboda haka a nisance su. Kuma za mu ga gurin da ma ya ce bai halasta a yi abota da su ba, su ma kuma za mu ga hujjojin da ya dogara da su wajen faɗin waɗannan magana. Akwai girman kai, rawanin tsiya da jin kai. Bahaushe ma ya ce girman kai rawanin tsiya. To Ubangiji Allah ya raba mu da rawanin tsiya. Girman kai shine girmama matsayi. Mutum ya riƙa ɗaukar kansa cewa shi na musamman ne. Wannan shine girman kai. Kana da matsayi mai girma, samun matsayi bayyanannen abu ne, halastacce ne. Ubangiji ko a cikin annabawa ya fifita darajar wasu akan darajar wasu. Amma wannan yana nufin me? Yana nufin idan Ubangiji Allah Madaukakin Sarki ya baka matsayi sama da wasu, shikenan sai ka wulaƙanta su, ka ya zama sanadin tozarta su da jin kai da hana walwala da sauransu? Ba haka ba ne. A cikin annabawa ma Allah ya ce tilkal rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, ya ce minhum man kallama Allah. Daga cikin annabawa akwai waɗanda Ubangiji Allah ya zaɓa ya yi magana da su. Akwai waɗanda ya baiwa bayyana, akwai waɗanda ya dukkan annabin da Ubangiji zai aiko sai ya fifita shi a kan al'ummarsa da wani abu. Kuma sai kafirai sun masa ƙyashi, sun yaƙe shi. Idan muka ɗauka menene asalin ƙiyayya a duniya, daga ina ta samo asali, kamar yadda za mu gani a gaba. Fifiko, Allah ya fifita annabi Adam a kan sauran mala'iku. Sai ɗaya ce a haba, ai matsayina ya fi nasa. Girman kai kenan. Tushensa shine shaiɗan. Jin kai kuma da ma'ana ta ɗagawa. Ai kana jin wane ma bai isa kai magana da shi ba. Ɗagawa kenan. Idan ɗagawa ta yi ɗagawa, za ka ga wanda yake haɗe da girman kai da ɗagawa, ƙasar ma da tinƙaho ake takata. Ubangiji Allah ya kiyashe mu, Allah ya tausaya mana. Dukkan waɗannan halaye da aka ambata, girman kai da jin kai, ababe ne munana. Saboda me? Shi girma Sifa ce ta Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Akbar shine mafi girma. To idan muka duba Suratul A'rafi, Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa innal ladzina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus sama'i wa la yadkhuluna aljannata hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat wa kadhalika najzil mujrimin wa iyaz billah. Lahum min jahannama mihadu wa min fawqihim gawashi wa kadhalika najzil zalimin. Allah madaukakin sarki yake cewa tabbas haƙiƙa waɗannan da suka ƙaryata ayoyinmu kuma suka yi girman kai daga barin ayoyin, ya ce to ba za mu taɓa buɗe musu ƙofofin sammai ba, kuma wala yadkhuluna aljannata, kuma ba za su shiga aljanna ba hatta yalijal jamalu, har sai idan za a iya cusa raƙumi a cikin ƙofar allura. Ba mu san wani mutum wanda yake da wata hikima ko basira ko dabarar da zai iya ɗauko raƙumi ya zira shi a ƙofar allura kamar yadda ake zira zare a ciki ba. To idan har wannan ba za ta yiwu ba, to ba za ta yiwu mai girman kai ya shiga aljanna ba. Wannan fa Allah Maɗaukakin sarki ne ya faɗa, ba wani ba, wadda aljanna tasa ce. Bai kamata mu riƙa yaudarar kanmu ko mu riƙa wasa da al'amarin Ubangiji ba, sai dai idan mun gamsu ko kuwa iyazu billah, sai dai waɗanda suka gamsu cewa su ba sa son rahamar Ubangiji. Amma Allah ne ya faɗa ƙarara, in dai za ka yi girman kai to ya haramta maka aljanna. Ya ce maka me? La tufattahu lahum abwabu sama'i, ba za a buɗe musu ƙofofin sammai ba, wala yadkhuluna aljannata, kuma ba za su shiga aljanna ba. Ko iya haka Allah ya tsaya ba tare da ya yi maka ƙarin haske ba, ai ya ishi hankalin mutum ya tashi. Amma sai ce maka hatta, har sai idan yalijal jamalu fi sammil khiyat, har sai idan za a iya zira zare a cikin ƙofar allura. Wa iyazun billah. Ya Ubangiji Allah madaukakin sarki, ka raba mu da wannan bala'i na girman kai. Yace wa kadhalika kamar haka muke saka wa mujrimai. Yace lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim gawashun. Suna da wata shimfiɗa a cikin jahannama, kuma daga samansu akwai marufai waɗanda suka rufe su ba motsi, an sa su kamar a cikin ƙangi. Yace kuma kamar haka ne muke sakawa azzalumai. Babu zaluncin da ya kai girman kai. Mu duba da irin ƙuƙubobi da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya lissafo ga masu girman kai. To menene abin kwaɗayi a ciki? Menene abin ka isa? Ya zo a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan mu ƴaƴan Adamu ne, duk ɗaya muke. Turmuzi yake cewa law lam tudhnibul khashitu, law lam tudhnibu la khashitu alaikum ma huwa akbaru minhu wa huwa al-ujub. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da a ce law lam tudhnibu, da a ce ba ma za ku yi zunubi ba kwata-kwata, yace to la khashitu alaikum ma huwa akbar minhu, yace to da na jiye muku tsoron kuma abin da ma yafi aikata zunubin muni, shine menene? Al'ujubu, jin kai. Jin ka isan nan ya ma fi zunubi muni, saboda ga aya ta yace la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min al-kibr. Duk wanda a cikin zuciyarsa akwai daidai da ƙwayar zarra kamar atom a wajen turawa masana kimiyya, wadda ido baya iya gani, to in har akwai wannan na girman kai a cikin zuciyarsa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba zai taɓa shiga aljanna ba. Muslim da Tirmidhi suka rawaito wannan hadisi. Wancan na farko kuma Tirmidhi ya rawaito shi. Me abin sha'awa a cikin girman kai? Menene? Yana da matuƙar muhimmanci a kiyaye. Akwai kuma riya da jiyar da aiki. Mecece riya? Yin ibada da nufin samun yabon jama'a ko samun yabon da jama'a, samun yabon jama'a da na Ubangiji a lokaci guda. To wannan Mutum ya riƙa yin ibada yana kwaɗayin lada a wajen Allah kuma yana so masu kallonsa su san ya iya, to ita kuma nau'i ce na shirka. Waɗannan su ne waɗanda Ubangiji Maɗaukakin Sarki ce fawailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun allazina hum yura'un. Allah ya ce azaba bone ya tabbata akan masallata waɗanda suke shagala. Allazina hum an salatihim sahun su ne waɗannan da suke wasa da sallarsu. Allazina hum yura'una, waɗanda suke riya. Gashi sallar ake amma so ake wane ya ga na iya sallah. To Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya shiga tsakaninmu da wannan al'amari. Allah ka ƙara shiga tsakaninmu da shaiɗan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna akhwafa ma akhafu alaikum shirku al-asgaru. Inna akhwafa ma akhafu alaikum shirku al-asgaru. Yace mafi tsoron abin da nake jiye muku tsoro ita ce 'yar ƙaramar shirka. Dukkan abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake jiye wa al'ummarsa tsoro, to babu sama da shirka. Yace wa ma, sai sahabbai suka tambaye shi, wa ma shirkul asgar ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mece ce ƙaramar shirka? Yace riya. Yace Allah madaukakin sarki a ranar lahira zai ce a lokacin da yake sakawa bayi aiki, idhabu ila allazina kuntum tura'una fid dunya fanzuru hal tajiduna indahum juz'a. Yace ku tafi zuwa ga waɗanda kuke nuna musu ayyukanku a duniya, ko za ku samu sakamako a wajen su ku gani. Wannan misali ya munana. Kamar mutum ne yake da buƙata ta kuɗi a duniya. Misali kawai zan bamu don mu iya tunani. Gashi yana cikin halin ya rasa yadda zai yi, sai ya tafi wajen wani wanda yake ganin idan ya je zai samu. Shi kuma wannan ya kafa masa sharɗin cewa duk lokacin da za ka zo karɓar wani abu a wajena kada ka gaya wa kowa. Tana iya yiwuwa ya saka kyamara a kan hanya. Shi wanda za a je wajensa karɓar kuɗi mai dukiya ne. A kan hanyar tafiya sai wannan ya ga abokinsa, a wane ina za ka je ne? Wallahi zan je gidan Alhaji wane ya ɗan taimaka min zan yi wani abu. Sai da aka je gidan Alhaji wane aka kwankwasa ya fito aka gaisa. Ga kuɗin an gani ga komai kuma an san akwai. Sai ya ce a ba ka gaya wani ba? Sai ka tafi ka je ya baka. To kamar haka Ubangiji Maɗaukakin Sarki zai yi wa masu riya a ranar lahira, wadda kuma babu wata damar zuwa wajen wani. Mutum nan ya ɓata dare, ya yi na azumi, ya yi sadaka, ya je aikin hajji, ya yi kyauta, komai yana yi, amma a lokacin da yake yi har so yake wasu su ga yana yi don su ce yana yi. Sannan kuma a lokaci guda yana kwaɗayin samun lada a wajen Ubangiji. So idan aka tashi ranar tsaiwa, ranar sakamako, sai ya tafi taga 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 da ƙwarin gwiwar zai karɓi ladansa mai gwaɓi a wajen Ubangiji. Sai Allah ya ce a ba ka nuna wasu wani ba, ka tafi wajen su ka je ka gani ko za su iya biyan ka. Ubangiji Allah ya kiyashe mu. Ya Ubangiji Allah, muna roƙonka ka ƙara shiga tsakaninmu da shaiɗan. Ya Allah, ka ƙara tallafa mu. Allah, ka san mu bayinka ne raunana. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki, ka ƙarfafe mu, ka ba mu ikon yaƙi da shaiɗan. Wannan shine ƙarshen wannan namu a wannan darasi na biyar. Ga wanda yake da sha'awar ɗaukar wannan littafi da ya har kowane lokaci muna faɗa, ƙasan wannan bidiyo akwai majoni da aka rubuta mo. Idan mutum ya latsa wani wuri zai buɗe, zai ga majonin da zai tafi ya sauke wannan littafi. Dukkan sharuɗa an faɗe su. Idan kuma ana buƙatar asalin littafin da aka tarjama shi a cikin harshen Hausa da Turanci da transliteration da kuma Larabci, wato huɗu a ɗaya, shi ma za a iya tuntuɓar mu ta ɗaya daga cikin wayoyin da suke jikin wannan bidiyo. Ko ina mutum yake a duniya, da tsarkin mulkin Allah za mu tura masa, sai dai shi zai biya kuɗin da ko nawa ne. Mu dai kawai kuɗin littafi ne namu. Idan aka turo mana ta hanyar zamani muka ga alanta, shikenan sai mu yi magana da mutum, sai mu tura masa kayansa. Sauran abu ya rage da shi da masu dakon kayansa. Ƙari akan haka kuma, idan aka ga cewa wannan karatu yana da fa'ida ko an amfana da shi, to hanya mafi sauƙi da za a ci gaba da samunsa, tunda ba kai tsaye ake yi ba, shine a yi subscribing na tashar ita, wato tashar Rumbun Ilimi.
Duk lokacin da aka yi sabon karatu aka ɗora, mutum zai samu sanarwa a wayarsa. Idan ya buɗe ya ga yana da sha'awa ya saurara, idan ya ga bai shafe shi ba sai ya rabu da shi. Sannan kuma sai a sake taimakawa a tura ma wasu domin su ma su amfana da abin da aka amfana. Wannan duka idan mutum ya ji cewa ya gamsu ne kuma ya amfana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, la yuminu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku bai yi imani ba har sai ya so ma ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. So idan har kana son wannan karatu yayi maka, to daure ka tura wa ɗan uwanka dan shi ma ya amfana. Da wannan nake cewa ina matuƙar roƙon Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mana da mafificin alherin da yake sakawa da shi. Kurakurai daga gare ni ne, ina roƙon Allah ya yafiya. Gurin da aka yi daidai, Allah ya sa mu tarayya da ku a cikin ladan, kuma Allah ya ƙara haskaka kabarin mawallafin wani littafi na asali. Naku ne Abubakar Muhammad Tsangarwa daga tashar ku mai albarka Rumbun Ilimi, ta cikin shirin ku mai fa'ida Kitabul Akdari, darasi na 5. Mu haɗu a darasi na gaba.